Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokacin, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. Mai magana sunana Abdulrahman Mustapha, wanda aka fi sani da Opera, ɗalibi a blockchain technology and then official a African Crypto Squad. Zan ɗan yi bayani ne kaɗai duba ga yadda mutane suke ta turo saƙonni. Wasu da yawa mutane suna jin labarin cryptocurrency ne amma ba su san menene cryptocurrency ba. Yau shine yasa na ce bari na zauna na yi wannan video so that mutane da dama wadda ba su sani ba, wanda suke ɗarɗar, wanda ma suka sani amma suke ɗarɗar akan harkan nan, su ƙara su san menene harkan, su san kan menene ma cryptocurrency ma, menene digital currency. Da fari dai abun da nake so na fahimtar da mutane a nan shine cewa cryptocurrency a zamanin yanzu, idan mutum ma bai shiga harkan cryptocurrency ba, insha Allahu nan gaba zai zo ya shiga, wanda zai zo masa a ƙurarren lokaci. Sabili da me? Duniyan ne take juyewa, take komawa digital a yanzu. Harkan cryptocurrency yanzu, let's say bari na ɗauko ɗan tarihi kaɗan sabida mutane su fahimta. Yanzu misali, bari mu ce history of money. Menene tarihin kuɗi ma? Menene tarihin kuɗi? Tarihin kuɗi, kuɗi daga ina ya soma? Kuɗi daga ina ya soma? Kuɗi dai farin kuɗi ya zo, don ce lokacin bamu da wayo sosai gaskiya. Duk da dai mu mun tashi ne, yawancinmu mun kalla kuɗi wanda ake kira coins, wato silalla kenan. Silallan nan da muka tashi muka tarar, ai da wayonmu paper money ya zo. Menene ya sa muka watsar da coins muke aiki da kuɗin paper? Sabili da mai zamani. Har ta kai ta kawo ya zamana mai kuɗin paper ma yanzu bai da wani daraja sosai. Yanzu misali bari na ɗan ɗauko ɗan bayani a nan kaɗan ma mutane yadda za su fahimta. Da fari da ana aiki ne kamar misali, duba nan wurin. Idan mutum, lokacin mutanen da da babu kuɗi, exchanging ake yi. Zan ɗau kaya in baka, kai ma ka bani kaya, mu canja a tsakani. Ana cikin tafiya haka, ana cikin tafiya haka, sai aka zo aka ce to anya za a ci gaba da tafiya haka, har aka zo aka yi wannan, aka koma cowrie hills, sorry, cowrie shells. Wannan shi ma wasu kuɗi ne wadda aka yi harka da su a baya, amma lokacin yawancinmu ba mu sani ba gaskiya. Sai aka zo aka koma mai coins. Coins kan da yawa mutane da yawa sun san menene coins ai, sabida mun kashe kuɗin ƙarfe. Aka zo aka koma kuɗin ƙarfe. Aka zo aka koma mai gold. Zan zo in mu dinga canji da gold, in kawo maka gold, in karɓi kaya, in je in saya abu da wannan abun. Sabili da me? Ana a lokacin wannan abun ita take forming, ake ganin darajanta. Aka zo aka koma mai paper money. Yanzu ku duba nan. Yanzu ku duba nan. Misali, ku duba nan wurin. Aka zo aka koma mai, bari in shiga muku nan ku gani. Nan duka nan idan mutum da ya kalla hoton nan, insha Allahu ina tunanin dai zai fahimci duk wani abun da dai muke so mu fahimtar da mutane a nan wurin. Kuɗi Kuɗi lokacin da ya soma, ai kowa a nan kan da wayonmu aka yi wannan ai. Don mu dai ni nake ga a tashi daga nan na soma. Aka zo paper money. Wannan kan kowa ya sani. Plastic card nan, wannan ATM, a dinga using kuɗi in za ka je ka biya, a'a, ka je ka soka a jikin ATM ka cire kuɗi ya ƙirga ya baka. Duka har aka zo aka koma electronic money, wato fiat kenan. Kuɗin da ba za ka gani ba, ni ma ba zan gani ba. Kawai zan tura maka wasu adadi wanda suke nambobi ne. Wadda suke nambobi kuma kai ka yadda da cewa akan kuɗi ne. Kuma ni ma na yadda kuɗi ne. Da a ce lokacin da electronic money ya zo, mutane da ba su yadda akan cewa kuɗi ba ne, to bai zai taɓa zama kuɗi ba. Dai ce a don lokacin ma da abun ya dawo mutane da yawa ba sa karɓan za a lokacin bankuna sai dai su bi ku duk inda kuke, su je su same ku su buɗe muku account, ku ba kwa so. Mutane da yawa suna kallon account ɗin nan kai damfara ne da sauransu. Amma yanzu me mutane da suka gane amfanin abun, me ake yi yanzu? Banki ma idan ka je sai ka bi layi kamin yauwa. Kaman mutum in zai je banki sai ya je sai ya yanzu haka a presently sai mutum me ya bi layi. Sabili da me? Mutane sun gane amfanin bankin. Ina zaune a nan zan tura maka kuɗi, kai da kake wani waje daban, kuma za ka yi receiving waje mai nisa, kuma ka je ka cire kuɗinka within the short period of time. Like kamar misali zan tura maka kuɗi a tsakanin ɗan maybe mintuna, kuma za ka yi receiving kuma za ka cire. Me ya ja haka? Ci gaba. Ci gaba da mutane ba su karɓi ci gaba ba, yanzu bi ake yi. Sabili da me? Idan kai baka karɓi abun da zamani ta zo da shi ba, to zamani za ta bi da kai. Ko kana so ko ba ka so, abun da jama'a suka fi karɓa shi ne zai fi karɓuwa. Ko kana so ko ba ka so. To abun da ya sa muke kiran mutane a yanzu da akan harkan crypto. Nan gaba fa wallahi tallahi a yanda zamani yake tafiya, idan har mutum yanzu bai shiga harkan crypto ba, to wallahi nan gaba zai shiga harkan crypto ne a ƙurarren lokaci wanda zai zamana har yanzu idan har za ka shiga harkan crypto lokacin ka bai ƙure ba. Ka je ka gama duk research da za ka yi akan crypto, menene crypto da sauransu, ka je ka gama duk research naka kamin ka shiga. Amma mu yanzu muna fahimtar da al'umma ne akan menene amfanin crypto. Crypto a yanzu kun ga dai abun da nan yake cewa electronic money, kowa ya yarda da kuɗin banki kuma nambobi ne kuma iska ne. Amma menene? Mutane sun yarda akan cewa kuɗi ne. Kuma ta dalilin mutane sun yarda da cewa kuɗi ne shine ya zama kuɗi. To haka crypto. Crypto ya zo yanzu, ku duba nan. Nan da crypto ya zo, crypto ya zo a ƙarshe mai cryptocurrency bayan electronic money. Nan gaba ko kun san da cewa bankuna za su dinga bin mutane su zo su yi depositing kuɗi? Mutane suna ƙi sabida harkan crypto. Kun san a harkan crypto ne cewa mutum zai mallaki adadin kuɗi biliyoyi ba tare da mutane sun sani ba, ba tare da banki ta sani ba, kai kaɗai ka san ka mallaki kayanka ta dalilin wallet. Kai ka sani, kai kaɗai ka sani. Me ya kawo mana wannan tsari? Blockchain technology. Haka kuma me? Cryptocurrency. Ni bayanin da nake yi a nan shine cewa wanda bai san menene harkan crypto ba, so ya farga fa. Yanzu ne lokacin da mutum ya gane cewa mu ɗauko misali yanzu yanda ma ake hasashe nan gaba kuɗin zai dawo mai har crypto, da crypto za a dinga payment na komai da komai da komai, da crypto za a dinga yi. Crypto sabili da me? Zamani ne ya zo da abu. Zamani ya zo da abu kuma dole dolenka ka karɓa.
Abun da yanzu ni nake so nake fahimtar da mu a nan shine, yanzu mutum a ɗan bayanin da na yi nan, mutane na san wasu mutane da dama za su fahimci menene nake nufi a nan. Kuɗin intanet kuɗi ne wadda ba za ka gani ba, ba zan gani ba, kuma zan tura maka wasu adadi, kuma za ka yi receiving, kuma ka yarda da cewa kuɗi ne, kuma ni ma na yarda da cewa kuɗi na tura maka. Kuma me? Kuma crypto a kowane lokaci yana daɗa hauhawa ne. Kowane lokaci yana daɗa hauhawa ne. Let's say mu ɗauka shi mu koma a tarihin baya, shekara ta 2009, lokacin da aka ƙirƙiri blockchain technology. Lokacin da aka ƙirƙiri blockchain technology, an fitar da Bitcoin, ana sayar da shi da araha. Lokacin menene yasa ba mu opportunity bai same mu ba? Sabili da me? Ba mu da masaniya. Amma yanzu Bitcoin ta kai matsayin da mu ba mu isa mu mallaka ba. Kai ko ka mallaka, sai dai ka mallaki point point. Amma wanda zaka ga ya mallaki Bitcoin guda ɗaya, gaskiya ba ƙaramin mutum ba ne a yanzu. To sabili da me? Ba mu da information. Rashin information ne ya saka. Rashin information ne ya jawo me? Ba mu shiga wannan tsarin ba. To yanzu lokaci ya zo wanda a yanzu ya kamata mutum information ya same shi shiga. Yanzu haka bidiyon da nake yi a nan, in har ka samu mutum ya ma sharing bidiyon nan, ka gode wa mutum. Sabili da me? Ka samu update, ba wai kana zaune ba ne cikin duhu akan wannan harkan. Wannan harkan ana samun kuɗi sosai. Lokacin da a ce 2009 mutum ya samu Bitcoin, lokacin da ake faɗa za ka cire naira 170, lokacin dala yana naira 170 a kuɗin Najeriya, za ka sayi Bitcoin ƙwaya 1,250. 1,250. A lokacin da mun san muna da information, dukkanmu nan na san a lokacin mun fi ƙarfin wannan kuɗi da yardan Allah. Amma mai rashin information, ba mu da information a kai, shi yasa ban mallaka ba. Yanzu kuma lokaci ya ƙure mana. To hakan kuma yanzu lokaci ne bai ƙure mana mu mallaki wasu coins ba. Don nan gaba zai zama na coin ɗin nan wasu a yanzu wanda suke tafiya sun ma mutum nisa, kamar irin su coin irin su a Ethereum, su BNB da muke gani a yanzu ba su yi wani tsada sosai ba. Wallahi nan gaba za su fi matakin da Bitcoin yake a yanzu. Sabili da me? Duk abun da ya sa abun da mutane suka fi karɓa. A binciken da muka yi, mutanen da suke crypto a duniya, mutanen da suke crypto a duniya, only 3% ne suke crypto. Hasashen da muke yi, nan gaba, nan da 2023, me mutane za su ƙaru da 10%. 13% za su zai zamana a worldwide ana crypto. Kai kuma idan ka shiga a yanzu, kai kuma menene kai? Wallahi tallahi abubuwa da yawa za ka fi ƙarfinsu. Don sabili da wani ya zo yana ce mana a shi a crypto ya daɗe ya yi, a ya kai 4 years, sai muka ce menene ka taɓa ajiyewa, ko kuma estate nawa ka taɓa gina? Sabili da me? In har mutum da yardan Allah, Allah ya yarda maka, kana crypto, kai good 4 years a ciki, lallai crypton kake yi, wallahi sai dai a kira ka billionaires, ko kuma in ce in ba a kira ka millionaires ba, za a kira ka billionaires. Sabili da me? Alkhairin da yake cikin wannan harkan. To don haka a yanzu a bayanin da na yi da kuma hujjojin da na nuna wa mutane akan cewa me yanzu zamani ne ta zo wanda yanzu muna kan harkan digital currency ne. Ma'ana me? Fiat to muna using fiat currency ne. Kuɗin da me ba za ka gani ba, amma kuma kuɗi ne. Hakan kuma me? Kuma kuɗi ne, kuɗaɗe ne masu hauhawa.
Kuma alhamdulillahi, duk binciken da malamai suka yi a kai sun ba mu hujja akan cewa kuɗi ne na halal. So alhamdulillahi, a bayanin da na yi, insha Allahu wasu wanda suke da tantama akan crypto da kuma ba su san ma menene crypto ba, so za su iya zuwa su je su bincika, su je su bincika tukuna su faɗa harkan. Idan mutum ya ji wannan bidiyon, ina magana ne daga 08137947595, 08137947595 a manhajar WhatsApp, ko ka kira ni. Duk wani ƙarin bayani da kake nema, insha Allahu akan crypto zan yi guiding naka insha Allahu ta yadda za ka fara da sauransu insha Allahu. Na gode. Duk wanda ya fara ziyartar wannan channel ɗin, da Allah ya daure ya mana subscribe, sabida za mu dinga sako muku duk wasu update da suke zuwa akan crypto insha Allahu. Kuma za mu yi guiding mutane su fara, sabida mu gudu tare mu tsira tare. Sabili da wannan harkan idan baka shiga yanzu ba, za ka iya shiga nan gaba, wanda zai iya zaman maka dole ne ka shiga, wanda me idan baka shiga ba yanzu ba, an maka nisa, an maka nisa sosai. So don haka ina kira da babban murya, 'yan uwana, ku zo mu shiga wannan harka insha Allahu, insha Allahu da yardan Allah za mu samu alkhairin da ba mu taɓa tunani ba a cikin wannan harkar insha Allahu da izinin Allah. Wanda zamani ya zo kana kwance a kan gadonka, ba noma kai ba, ba gudu kai ba, ba tsalle kai ba, kana kwance za ka samu kuɗi a kan gado. Kana zaune kana kwance za ka samu kuɗi a kan gadonka. Don haka 'yan uwana, ina kira da babban murya, cryptocurrency abun yi ne, cryptocurrency zamani ne, blockchain technology gaskiya ne. And then me blockchain technology, cryptocurrency gaskiya ne. And then kuma me zamani ya zo mana da shi. Na gode, na gode. Na ba da numban wayana, mutum zai iya tuntuɓa da ƙarin bayani akan cryptocurrency insha Allahu.